Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa gobara ta kashe aƙalla mutum 25 a wani gidan rawa da ke Gowa na ƙasar India. Gwamnatin Sudan ta ce wani hari da jirgi mara matuki da aka kai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a kudancin Kordofan ya faɗa kan makarantar renon yara, inda mutum 79 suka rasa ransu, ciki har da yara 43. A Najeriya, yayin da aka sassauta dokar hana zirga-zirga da aka kafa a garin Karim Lamido da sauran ƙauyuka a jihar Taraba saboda wani rikici da ya barke kan batun mallakar wasu gonakin fadama, shugabannin al'umma a yankin sun yi kira da a zauna lafiya.
Ina kira ga al'umma da a zauna lafiya, a yi haƙuri da juna, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a kai zuciya nesa.
Babu amfanin tashin hankali, muna faɗakar da mutane yi zaman lafiya yana da kyau.
Har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta samu nasarar damƙe wasu gaggan mutane waɗanda ake zargin suna samar da kuɗi da sauran taimako ga 'yan bindiga a jihar Sokoto.
Wato abin da su suke yi shine wayannan bandit ɗin in suka yi sata sukan ba su, sai su je su saida. Idan suka saida sai su saya masu ko abinci ko kwaska musu. To ko da muka samu wannan labari muna bibiya har Allah ya sa muka kama su, kuma muka kama su da dabbobin da suka anso a hannunsu.
Akwai filin taɓa kiɗi taɓa karatu duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Aƙalla mutum 25 ne suka rasa ransu yayin da wasu gwammai kuma suka jikkata a jihar Goa ta ƙasar India bayan da gobara ta tashi a wani gidan rawa da daddare. Ganau sun ce akwai aƙalla mutum 100 da ke gidan rawan, wanda a lokacin kuma suna kan dandamali lokacin da wutar ta tashi.
The authorities say the bodies of several staff members were found close to the kitchen.
Wakilin BBC ce mahukunta sun ce an gano gawakin ma'aikatan gidan rawar da dama a kusa da kicin, kuma cikinsu akwai ta wasu 'yan yawon buɗe idanu mutum huɗu. Ana dai gudanar da bincike akan abin da ya janyo wutar ta tashi. Prime Minister India Narendra Modi ya kira lamarin a matsayin abin tashin hankali. Sannan kuma cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya yi alƙawarin bawa iyalan waɗanda gobara ta shafa kusan dala 2,000. Rasha ta kaddamar da sabon harin makami mai linzami da na jirage mara matuki cikin dare akan ababen more rayuwa a tsakiyar Ukraine. Magajin garin Kremenchuk, Vitali Maletsky, ya ce an samu fashewar abubuwa da dama a birnin yayin da ruwa da wuta kuma suka ɗauke. Tattaunawar da ake domin kawo ƙarshen yaƙin da ake a Ukraine ta yi zafi a Turai da kuma Amurka. A jiya Asabar, shugaba Zelensky ya ce ya yi wata tattaunawa mai mahimmanci tare da wakilin Donald Trump na musamman Steve Witkoff da kuma sarkin shugaban ƙasar Jared Kushner. Kazalika shugaban na Ukraine zai kuma gana da shugabannin Birtaniya da Faransa da kuma Jamus a ranar Litinin a birnin London. Ana gudanar da zaɓe a Hong Kong kwanaki bayan mummunar gobarar da aka yi a birnin wadda aka shafa gwamman shekaru ba a taɓa irinta ba. Mahukunta sun buƙaci mutane da su fito su kaɗa ƙuri'unsu, ko da yake kujeru 20 cikin 100 na 'yan majalisun dokokin yankin za a zaɓa a ƙarƙashin zaɓen tsarin da China ta gabatar a shekarar 2021. Za kuma a yi zaɓen ne bayan zanga-zangar goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya da aka gudanar a yankin. China dai ta ce manufar ware kujeru 20 ɗin shine domin a tabbatar da cewa waɗanda suka cancanci su riƙe mukamai ne a gwamnati ke kan kujerun. Tuni da aka ɗaure wasu 'yan majalisar da ke goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya a gidan yari, yayin da wasu kuma suka sauka daga mukamansu ko kuma suka bar Hong Kong ɗin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Magoya bayan jagorar adawar Venezuela Maria Corina Machado sun hallara a manyan biranen da ke wasu sassan duniya domin nuna goyon bayan su ga matar da ta samu lambar yabo ta Nobel ta zaman lafiya. Wato magoya bayan nata sun hallara ne gabanin bikin ba da lambar yabon da za a yi a Norway a makon mai zuwa. Masu zanga-zanga babban birnin Peru su riƙe hotunan Miss Machado inda suke rera waƙoƙi suna ambatanta. A Madrid kuwa, magoya bayan nata addu'o'i suka riƙa yi mata tare da sauran jagororin adawa na sassan duniya. Manufar ɗaukar wannan mataki shine su fito da yadda ake gudanar da siyasa a Venezuela. Kamar labaran Venezuela ta rawaito cewa tsohon gwamna a jam'iyyar adawa a ƙasar Alfredo Diaz ya mutu a gidan yari sakamakon bugun zuciya. An dai tuhume shi ne da aikata ta'addanci bayan zaɓen da aka yi a watan Yulin shekarar 2024. Gwamnatin Sudan ta ce wani hari da jirgin mara matuƙi da aka kai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a kudancin Kordofan ya faɗa kan makarantar renon yara, inda mutane 79 suka rasa ransu, ciki har da yara 43. Cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na sada zumunta, Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da ke Khartoum ta zargi mayaƙan RSF da kai harin a garin Kalogi. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya kira harin a matsayin abin tashin hankali wanda kuma ya take haƙƙin yara. Babu da wani martani daga mayaƙan na RSF kawo yanzu. Sudan dai ta faɗa cikin yaƙin basasa tsawon shekaru fiye da 2. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC. Tun hada yanzu kuma sai rahotannin da muke da su a cikin shirin, kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya. Hukumomi a India sun tabbatar da mutuwar mutum 25 a wani fitaccen gidan rawa da ke yankin birnin Goa na ƙasar India. Da dama daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su ma'aikatan gidan rawan ne da ke Arpora, wanda kuma ke arewacin birnin, yayin da kuma cikin waɗanda suka mutum har da wasu baƙi 'yan yawon buɗe idanu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Rundunar 'yan sandan India ta ce tana zargin wata tukunyar iskar gas ce ta yi bindiga a ɗakin girkin da ke gidan rawar, wanda kuma ta sanadiyar tashin gobara a cikin daren ranar Asabar ɗin nan. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Firaministan ƙasar Narendra Modi ya bayyana gobarar da aka samu a birnin na Goa da abin matuƙar tausayi. Darakta janar ɗin 'yan sandan ƙasar Alok Kumar ya ce gobarar ta fi shafar ɗakin girki da kuma hawa na farko da ke gidan rawar. Sannan ya jaddada cewar wutar ta afku ne cikin dare, amma sai dai an yi nasarar kashe wutar. Mr. Alok Kumar ya kuma ce mafi yawa daga cikin gawarwakin waɗanda suka mutu an same su ne a ɗakin girka abincin, inda suke zargin cewa ma'aikatan da aka ɗauko ne don yin girki a gidan rawar. Babban minista a Goa Pramod Sawant ya shaida wa 'yan jarida cewar tun uku sun mutu sakamakon ƙonewa da suka yi, yayin da kuma sauran suka mutu sakamakon rashin iska. Haka kuma ya ce akwai 'yan yawon buɗe idanu uku zuwa huɗu da su ma suka mutu, sai dai bai sanar da ainihin shekarunsu da kuma ƙasashen da suka fito ba. Kamfanin labarai na Indian Express ya rawaito cewar gobarar ta tashi ne a wani gidan rawa na Bridge by Romeo Lane at Baga da ke yankin gaɓar ruwa na ɗaya daga cikin manyan wuraren shakata na bakin ruwa, wato beach, da ke India. Wata ƙididdigar gwamnatin India ta nuna cewar kimanin masu buɗe idanu miliyan 5.500 ne ke kai ziyara Goa a farkon rabin kowace shekara, yayin da kuma 270,000 daga cikin wannan adadi kan kawo ziyara ne daga ƙasashen ƙetare.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda aka sassauta dokar hana zirga-zirga da aka kafa a garin Karim Lamido da sauran ƙauyuka fiye da 10 a jihar Taraba sakamakon wani rikici da ya barke kan batun mallakar wasu gonakin fadama. Al'amarin da ake zargin ya yi sanadin asarar rayuka akalla 20 da gidaje da dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
A yanzu dai jama'a na iya fita daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 3 na rana a maimakon dokar hana zirga-zirgar jama'a dare da rana wadda aka kafa 'yan kwanakin da suka gabata a wuraren da rikicin ya shafa a yankin karamar hukumar Karim Lamido ta jihar Taraba. Hakan kuwa ya biyo bayan lafawar ƙurar tashin tashinar da ta auku ne, a cewar Ilyasu Idris Krim a jiyan Wurkum, kuma ɗaya daga cikin dattawan yankin na ƙaramar hukumar Karim Lamido.
Saboda ba dama wa mutane su ɗan fita su nemi abin da za su ci da sauransu.
To me ya faru har aka kai ga wannan takunkumi da kuma zaman ɗarɗar?
Su mutanen da suke rigima ɗin nan makwauta ne wanda suna zaune shekaru ɗaruruka a wurin, kuma ana mu'amala, auratayya ya shiga tsakani, ba dai harka da ba a yi tare. To amma abin da ya zo ya faru shine rigima ne kawai akan mallakan fadama, wanda harkar noman rani da ya shigo ya sa shi ya zamanto zuma. Mutane suka gane cewa ai za a iya amfani da fadama a samu kuɗi. To a dalilin haka ne sai mutane kowa ina so ya kafci fadaman ɗin, a ce ya mallaki fadaman nan sosai ta yadda zai samu kuɗin shiga. To akan haka ne fa rigiman nan duka yake.
An ce wannan rigima ta haddasa asarar rayuka da dukiyoyi.
Kwarai, an samu asaran rayuka da dukiyoyi, musamman ma dukiyar, domin ƙauyuka da yawa an ƙoƙona su, yanzu haka ba gida da za a kwanta, amfani an ƙona su ko an sace su. Kuma akalla ba ƙasar bayan aka ce mutane sun kai 20 wanda suka rasa rayukansu, ba za a yi ƙarya ba. Sa'annan kuma dukiya dai sai dai a yi maganar miliyoyin naira.
Yayin da ƙura ke ci gaba da lafawa, shugabannin al'umma na ta ƙoƙarin kashe wutar rikicin da ya taso tare da kwantar da hankulan jama'a. Ga kuma ta bakin Alhaji Haruna Abubakar Haruna Kirim, Galadiman Wurkum kuma hakimin Kirim a yankin ƙaramar hukumar ta Karim Lamido.
A matsayinmu na iyayen kasa, lalle muna Allah wade da wannan al'amari.
Because tun da muka tashi dai a nan karamar hukuma ta Karim Lamido, al'ummar Karimjo da Wurkum da Shamu da duk sauran kabilun muna zamantakewa da mu'amala mai kyau. Makarantu ya haɗa mu, ana zuwa kasuwa tare, auratayya ya shiga tsakaninmu, duka ba mu da matsala. To kaga a nan akwai fahimtar juna, akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninmu. To saboda haka ina kira ga al'umma da a zauna lafiya, a yi haƙuri da juna, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a kai zuciya nesa.
Ita ma shugabar ƙaramar hukumar Karim Lamido, Honorable Virginia Baba Bambur, ta ce baya ga takaita zirga-zirgar jama'a, an ɗauki matakai da dama don shawo kan rikicin.
Mun samu mun zauna da traditional ruler. Kowane traditional ruler ya tara matasansa a zauna a yi magana da su su kinsu, babu amfanin tashin hankali. Muna faɗakar da mutane yi zaman lafiya yana da kyau.
To ya zuwa yanzu kun tantance irin ta'adin da wannan rikici ya haddasa?
Tukunna, domin za mu yi forming kwamiti ne za su bi inda wa'innan abubuwa suka faru a tantance.
Shugabar ƙaramar hukumar Takar Lamido ta ƙara da cewa an kama yara da dama masu sace-sace da sauran ayyukan da ba su dace ba, kuma suna nan tsare a hannun hukuma. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta samu nasarar damƙe wasu gaggan mutane huɗu waɗanda ake zargin suna samar da kuɗi da sauran taimako ga 'yan bindiga a jihar Sokoto. Hakan da ya biyo bayan zuzzurfan bincike da samun bayanan sirri da rundunar ta yi game da zargin yadda mutanen suke taimakawa wajen sai da dabbobin da 'yan bindigar suka sato da siyo musu abinci da sauran abubuwan bukatun yau da kullum da dai sauran hanyoyi da dama. Ga dai ƙarin bayanin da CP Ahmed Musa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto, ya yi a hirarsa da Ibrahim Yusuf Muhammad.
To wannan al'amarin ya zama mana damuwa, muka fara bincike a kai. So muna bibiyan waɗannan labarun da har Allah ya bamu nasara. Ranar farko 1 ga watan Disamba ɗin nan aka muka samu labari, sai muka intercepting ɗin waɗannan miyagun su huɗu, sun je sun karɓo dabbobi. Wato abin da su suke yi shine wayannan bandit ɗin in suka yi sata sukan ba su, sai su je su saida. Idan suka saida sai su saya masu ko abinci ko kwaska musu. To ko da muka samu wannan labari muna bibiya har Allah ya sa muka kama su, kuma muka kama su da dabbobin da suka anso a hannunsu. So far dai suna gurinmu, mun kaddamar da su ga kotu, amma kotu ta ba mu su, muna ci gaba da binciken.
To wasu hanyoyi ne kuka bi domin gano su? Kun yi amfani da bayanan sirri ne da ku kuke da su, ko kuma daga al'umma ne kuka samu waɗannan bayanai?
Al'umma sun taimaka mana, bayanan sirri ma sun taimaka mana sosai sosai, wanda ba ma son mu bayyana. Amma dai al'umma suna taimaka mana, al'umma Sokoto muna godiya gare su sosai, suna taimaka mana da bayanan sirri waɗanda suke taimaka muke samun nasara a wannan ayyukan da muke ciki. Shi ma wannan yana daga cikin bayanin da aka ba mu, kuma muka yi ta bibiya sai da muka same su da kayan da ake tuhumar su da su duka, kuma sun ansa da laifinsu.
To akwai matakan da aka ɗauka na tabbata cewa wannan kame bai ritsa da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, saboda wani lokaci akan samu irin haka?
E, matakai dama ka san duk wani mutumin da aka kama sai an yi bincike fi sabilillahi. Da aka yi bincike sai an tabbata lalle zahiri yana da hannu kamun a ce ya aikata laifi. In ba haka ba, ba a tuhumarsa da wannan. Shi kuma harkar kame, inda muka samu suna, muka sami labari akan abin da za mu bibiya, muka samu kuma za mu kama su. Amma koya aka kama su, dole sai mun yi bincike thoroughly, mun tabbata cewa suna da laifi kamun mu gurfanar da su gaban kotu. Su waɗannan duk sun amsa da laifinsu.
To daga farko kai bayanin cewa wannan lamari na mutane masu taimaka ma 'yan bindigan nan yana ci muku tuwo a ƙwarya, ko za ka iya kwatanta mana ya girman matsala yake a nan?
Gaskiya matsala ce sosai, ana kiran su informer, kaga su suke ba su information. Yawanci duk inda za mu shiga aiki su ne za su gaya musu, suna zama da jama'a, sun san mu, mu ba mu san su ba. So ko da operation ne muka fita, su ne za su na gaya musu gashi. To wannan za ka ga sai ya sa su ko su shirya ko su gudu, ba za mu samu nasara ba. So shi yasa muka yi ƙaimi yanzu muke bibiyan su, duk wanda muka samu labari muka neme shi kamar yadda ka faɗi, kuma sai mun yi bincike mu tabbata lalle lalle yana da hannu a ciki, sun gabatar da shi gaban kuliya.
To kai bayanin cewa waɗannan mutane da kuka kama kun gurfanar da su a gaban kotu, to yanzu wani mataki ne na gaba?
Muna kan bincike, ka san ka'ida ne in aka kama mutum sai an kai shi kotu cikin ƙayyadajjen lokaci, to shine muka bi muka kai su, amma.
Suna ba mu information.
To ko za ka iya cewa matakan da kuke ɗauka suna iya tasiri akan wannan yaƙi da kuke da irin waɗannan mutane?
Gaskiya sun ma yi tasiri, ba suna iya ba, suna tasiri sosai.
CP Ahmed Musa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto a Najeriya kenan. To idan an jima shirinmu na hantsi za ku ji cewa gwamnatin jihar Nasarawa da ke Najeriya ta ƙaddamar da ginin gadoji biyu a titin Abuja zuwa Keffi domin sauƙaƙawa masu bin hanyar da ma rikicin kusa ababen hawa a hanyar. Sai ku kasance da mu. To yanzu ƙarfe wato 7 ne saura kwata a Najeriya da makwabciyarta jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Shida saura kwata ke na agogon GMT da kuma London. Aisha Sharif Wabba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewa gobara ta kashe aƙalla mutum 25 a wani gidan rawa da ke Gowa na ƙasar Indiya. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na kana takwara Haruna Ibrahim Kakangi.
To Haruna, barka da warhaka.
To wannan kasan na musamman ne wannan shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon, saboda shi ne na ƙarshe da za mu yi a wannan shekara har sai shekara mai zuwa.
Idan Allah ya
Kuma ma ko shekara mai zuwa sai kusan cikin rubu'i na biyu. Domin daga makon gobe za mu fara kawo wato labaran hikaya ta kenan.
Kwarai da gaske.
Da suka cancanci yabo a cikin ɗaruruwan waɗanda suka turo labaran gasar hikaya ta wannan shekara.
Waɗanda suka cancanci yabo a gasar hikaya ta wannan shekara ta 2025, ƙwarai da gaske.
Don haka ma'abuta shirin taɓa kiɗi taɓa karatu yana bankwana sai kuma shekara mai zuwa.
Kwarai.
To ina ganin ba da ɓata lokaci bari mu fara da wannan labari na wani yaro saurayi ɗan shekara 19 ɗan ƙasar Brazil wanda zakanya ta cinye a cikin makon da ya wuce.
Ka san fa Brazil suna da akwai dajin nan na Amazon katafare.
Eh, ƙwarai da gaske, amma wannan a cikin gidan ajiye namun daji ne.
A yayi katari da ita.
Shi wannan yaron sunan shi ko kuma matashin sunan shi Gerson de Melo Machado. Tsautsayi ne ko ajali ko kuma dai neman suna ne ba a sani ba. Domin haka kawai bayan da mutane suka taru a wannan gidan kallon namun dajin kankace mi sai aka ga shi wannan sauran yana hawa, ya kama bango yana hawa sama.
Yana hawa sama wurin inda zakin yake kenan?
Inda zakanyar take, ka gani?
Eh, aiko gashi nan.
Ga hoton da su masu kallon suka ɗauka da wayoyinsu.
Ikon Allah.
Kuma da ya je ya haye sama ana kai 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 sai ya kama ice kaga.
Ya kama ice haka wanda
Ya kama ya bi ta ice ya sauka a ƙasa.
To.
Inda ita wannan zakanyar take. To ba a sani ba watakila ya so ya birge mutane ne ko yaya.
Ko kuma kisan kai ya kila ya ji yana son ya kashe kai.
Yawwa, duk Kawai ko in gaya maka kaga ita ma zakanyar ga ta nan.
ko yana cikin wata damuwa haka. Kawai tunda ta gashi ai nama daga sama
ta ga ya faɗo kawai wallahi sai ta yi kansa in gaya maka ta tumurmushe shi dai har ta kashe shi a nan.
Kuma kila babu ma'aikata kusa ko?
Irin abu ne ya zo kamar da kyaftawar kamar kyaftawa da bismillah haka, babu wan ceto kuma ya riga ya shiga ba wanda zai iya shiga.
Subhanallah.
To nan dai bayan ya tsallaka wannan bangon ya fada sai su jami'an tsaron wannan gidan zuɗin suka zo suka yi ƙoƙarin ceto shi dai, amma ina abin da ya faru ya riga ya faru.
Ta riga ta mai illa.
Ta riga ta mai illa, kuma ko da aka kwato shi dai ya samu raunuka sosai, kuma wanda daga ƙarshe ya yi sanadin mutuwarsa.
To amma to ko an yi bincike yanzu ko dai?
Eh, an yi bincike an gano cewa shi wannan saurayin an ce a duk tsawon rayuwarsa na farko dai yana son zama kamar irin wanda yake iya sarrafa Su zakuna.
Eh.
So an ce yana cikin abin da yake sha'awa, ka ja zaki ka ce ya zauna ko ya tashi, kana mai magana yana ji, irin wannan kamar da masu gardawa ana suke makura haka ko biri ko wani abu.
Ikon Allah. Eh, eh.
To na biyu kuma an ce da shi da mahaifiyarsa suna fama da taɓin hankali.
Kai.
Irin mutanen nan ne sama-sama haka.
Eh, abin da ya haɗu ya cakuɗe.
Eh, ya cakuɗe. To mutum ne da irin ba mai natsuwa ba irin haka, domin saboda yanayin da ma yake ciki kafin wannan lamarin an taɓa gano shi ya shige a cikin ƙafar wani jirgi, ya bi ta taya.
Shi wannan matashin.
Eh, shi wannan matashin Machado ba, Gerson Machado Ya wai yana son a tafi da shi nahiyar Afirka.
Akwai matsala kenan. Ikon Allah.
Jirgin zai je nahiyar Afirka sai ya sheƙa ya shige cikin tayar Ta wajen Yana ɗan taɓin hankali.
Cikin tayar jirgi. Eh, to da alama yana da ɗan taɓin hankali.
To aka kuɓutar da shi daga wannan, to sai gashi ya yi wannan da yake an yi daidai da ajali kuma ta tafi da shi. Wata likita da take kula da su ta ce shi Machado duk da yake ɗan shekara 19 ne, to amma in ka auna hankalinsa da wayonsa bai wuce na yaro ɗan shekara 5 ba.
Allah sarki.
To ka ji dai labarin shi a wannan matashi mai suna Gerson Demelo Machado.
akwai matsala, To Haruna, bari mu je ga ni kuma wani labari da nake da shi. Shi kuma
Hukumar EFCC da wannan yunkuri da ta yi na daƙile cin hanci da rashawa, wanda mutane da dama suke na ganin cewa suna azazzabar talakawa, musamman talakawa, wajen karɓar cin hanci da rashawa, wajen tabbatar da kan cewa an musguna wa mutane da suke musamman karkara, wanda idan ba gwamnati ta tashi tsaye ba, to maganar yaƙi da cin hanci da rashawa gaskiya kam ba zai yiwu ba, in dai har irin waɗannan alƙalai da irin waɗannan ma'aikatan kotun, don ba wai kawai alƙalan ba ne, akwai masu aiki a cikin waɗannan kotunan da su ake haɗa baki ake yin abin da aka dama, ake cin rashawa, ake zalunci, ake rashin adalci a irin waɗannan kotuna. Kuma muna fatan cewa za a ci gaba da sa ido akan irin waɗannan alƙalai da ba sa tabbatar da gaskiya, suke amfani da damar su suke yin rashin gaskiya da adalci, a musamman a cikin karkara.
Ko ta yaya za a kawo gyara ta wannan fuska don samun ci gaba ta fannin shari'a? Har wa yau ga Rafsanjani.
Na ɗaya dole ne a inganta ladabtarwa da tsare-tsare na alƙalai a kotuna. Na biyu, dole ne a inganta yanayin aikin da wasu jami'an ko kuma ma'aikatan kotu suke. Dole ne ya zamanto kamar misali an tabbatar da cewa ana ba su bita, ana da ba su horo don su yi aikace-aikacen su akan ilimi sosai. Na uku, dole ne muna ga cewa a fara amfani da na'urar zamani ɗin nan, wato digital.
Bayanai na cewa ana yawan kokawa da yadda wasu alkalai da ma'aikatan kotu, musamman ƙananan kotuna na karkara, inda wasu masu ƙaramin ƙarfi ke zuwa a Najeriya da zargin su da karɓar toshiyar baki don karkatar da shari'a. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne na safe saura minti 16 a Sarkin Fawa da ke jihar Neja a Najeriya, haka kuma yake a gidan Rinji a jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi suka ga matakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na baiwa shugaba Trump na Amurka wata sabuwar kyautar zaman lafiya. To madalla. Shugaban ƙungiyar wato gwamnonin jihohin Arewa Shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe ya ce gano dalilan da suka tunzura 'yan fashin daji da suka ɗauki makamai shine ginshikin abu na yunkurin, wato ginshikin yunkurin kawo ƙarshen rikicinsu a sassan Najeriya. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya kuma ce ƙungiyarsu ta amince da kafa wata hukumar haɗin gwiwa kan sha'anin tsaron jihohin Arewa tare da ba da gudunmuwar naira miliyan 1,000 a duk wata ga duk jihohin Arewa 19. Matakan da yana cikin ƙudurorin da taron ƙungiyar jihohi wato ƙungiyar jihohin Arewa na matakan da yana cikin ƙudurorin da taron ƙungiyar jihohin Arewa ya cimma a farkon wannan mako.
Sanadin ƙaruwar hare-hare na 'yan bindiga da suka janyo sace ɗalibai da rufe makarantu a jihohi da dama. A zantawarsa da wakilinmu Yusuf Tijjani yau cikin filinmu na Gane Mana Hanya, gwamnan na jihar Gombe ya fara da bayani kan abin da suke ganin ya janyo ta'azzara rashin tsaron.
To alhamdulillah, a fannin tsaro da kuma sauran fannonin mun ɗauki matakai. Kusan zan ce abubuwan nan suna harɗe ne a kamar tuka su aka yi. In ka yi tsaro ko ka yi ambaci tsaro, in kuma ka duba dalilan da ya sa rashin tsaron ya ta'azzara yanzu matsaloli suka daɗu, za ka ga cewa akwai talauci da yawa, akwai lingimu na zamantakewa, sannan kuma akwai rashin aiwata doka ko kiyaye doka, wanda duk sun taru sun haɗu shine a yanzu kusan abun ya ta'azzara ya lalace. Misali, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka farraka yanzu ake shiga daji, mutane da su suka san daji, kiwo suke akasari na dabbobi a cikin daji, amma saboda rashin bin doka ta sa babu burtali, babu labi, babu gandun daji, babu gandun kiwo a guraren da suka saba. Kuma a yanzu dan ba a bin doka.